Alhamdulillah, dukkanin godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wata'ala mai kowa mai komai, wanda ya halicci sammai da ƙasai kuma ya daidaito akan al'arshinsa mai girma mai tsarki. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wata'ala wanda ya riƙa aiko annabawa da manzanni zuwa ga al'umma mabambanta domin su kira su zuwa ga tauhidi, a bauta wa Allah subhanahu wata'ala shi kadai. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wata'ala wanda ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kasancewar rahama ga dukkanin talikai. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wata'ala wannan wanda yake saukar da ruwa daga sama zuwa ƙasa su rayar da ƙasa bayan ita ƙasa ta mutu, sai Allah subhanahu wata'ala ya sake raya ta. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wata'ala wanda babu abokin tarayya a wurin bautarsa, shi kadai, wanda bai haihuwa ba, ba a haye shi ba, babu wani mai kamanceceniya da shi a cikin ayyukansa. Ya ku bayan Allah ya uwan imani, huduban mu ta yau tana magana ne akan hadisi ɗaya wanda ya inganta, hadisin Abdullahi bin Mas'ud. Allah shi ƙara ya masa yadda, sahabi ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan sahabi yake cewa masoyin shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda mu ma shine masoyinmu, muna son sa, Allah ka tashe mu tare da annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce wanda duk yake son ya kalli wasiyar shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wacce a kanta akwai hatimi, akwai stamfi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wasiya wadda yawa wannan al'umma, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce to ya karanta wayannan ayoyi da suke a cikin Suratul An'am. Ayoyi ne da suka ainihin wato tattaro haƙoƙuka daban-daban masu girma masu nauyi, wanda duk wanda ya kiyaye su to ya kiyaye al'amari mai girma, kuma insha Allahu zai samu yarda ta Allah subhanahu wataala. Allah ya kai mana arzikin kiyaye wayannan manyan-manyan abubuwa. Tabaraka wata'ala ya ce, ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka ce, ya manzon Allah, ka ce ku zo in karanta muku abin da Allah subhanahu wataala ya saukar a kanku na wahayi da Allah subhanahu wataala ya ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Babban al'amari na farko shine kada ku shirka da Allah. Bayan Allah, kada mu yi shirka da Allah. Shirka babban al'amari ce. Shirka tana da girma, tana da muni. Idan ka tashi gaban Allah ka yi dukkanin wani nau'in sabo, Allah ya tsare, ka taɓa shan giya, kila ya taɓa yin zina, kila ya taɓa yin caca, ya yi laihuka da yawa, amma samu matsala, akwai wasu salloli da ya tariku salati, amma dai yana nan a da'ira ta imani, ya saba ma Allah, record ne ya lalace, amma a fayil ne bai yi shirka da Allah ba. A fayil ne ba mushriki ba ne, bai yi shirka da Allah ba, amma can baya ya ɗan lalata abubuwa. To yanzu idan kiyama ta yana tsayawa a cikin mashi'a ta Allah, idan Allah ya ga dama sai shi yahe mai, shi mai gafara. Amma da an ɗauka fayil ɗinka an haga akwai shirka ciki, ka mutu mushriki, to duk magana ta lalace. Yanzu fayil ɗinka ba a iya mai komai, ka riga ka samu matsala. Duk abin da Allah yi ne Allah ya ce kada a yi shi, to ko ka yi rashin arziki ka yi shi, in an ka zo kiyama Allah cikin rahama ta shi na iya shi yahi maka, kuma shi na iya yi punishing ɗinka iya wannan laifin da ka yi. Amma idan magana ce ta shirka, to duka komai ya lalace. Jama'a, ashe shirka tana da girma. Me ke sa ana shirka? Neman duniya. Mahi yawan shirka neman duniya ne ke sa ana yin ta. Ana buƙatar wata babbar kujera, sai a ga wannan kujerar ta fi ƙarfin Allah, bai iya bashi ta, bari a yi shirka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A ofis ne yake ciki, ana postin, bai son a ɗebe shi wannan ofis, sai ya fara biyan miyagun mallamai da bokaye a tsare mai wannan kujerar. Bayan Allah ne ya baka kujerar sa'ad da baka taɓa tunanin zaka same ta. Yanzu kana ganin Allah bai iya ainihin wato tsare maka wannan kujerar, ko da ka rasa ta shikenan ka rasa komai a rayuwa. Kujerar da ba kai ka fara zama ba, har kake tunanin zaka dawama akan ta, baka da hankali. Wannan ba daidai ba ne. Abin haushi, hatta jinya, rashin lafiya, sai ga wasu sun shirka da Allah a sanadiyar rashin lafiya.
Abinda rashin lafiya arziki ne gare ka, darajar ka ce Allah yake ɗagawa. Da ka sani da ka yi hankuri da ciwo, amma da an je asibiti ba a dace ba, aka ɗan yi wasu magunuka na gargajiya ba a dace ba, sai a ce to ana ganin su jiwa ta yana an kai. A shiga mallamai, a shiga bokaye, a shiga mallaman tsibbo. Saboda haka ya ku yan uwan imani musulmi, duk abin da ya same mu Allah, kowa bai iya cutar da kai. Da kaga abu ya faru gare ka, Allah na cewa a Qur'ani wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi iznillah. Ko duk an taru a cutar da kai, ba iya cutar da kai sai da izinin Allah. Duk wanda an haƙulla maka shiri, kai kana wucewa baka san, amma masu ƙulla shirin suna nan suna mamakin ya an kai ka tsallake. Amma in sun gane ka dariya suka yi, suna murmushi, su rungume ka, sun ga masoyai, amma abin da a cikin zukatansu ba shi da kyau, ya fi kwalta baki. Amma suna mamaki da Allah ke tsallakar da kai, kana tsallakewa, kana tsallakewa, kana tsallakewa, kana wucewa. Saboda ka ya ku bayan Allah, mu dogara ga Allah, mu bauta wa Allah subhanahu wataala shi kadai. Duk abin da abba ka samu duniya ba, amma in ka samu tauhidi, kana wannan sallah, kana bautar Allah shi kadai da gaskiya, wallahi ka samu komai. Rayuwar duniya mai karewa ce gaba ɗaya, kwana nawa ke yi? To don me za ka lalata lahirarka saboda duniyar da ba ta temporary? Ɗan zama ne, kaman mai tafiya ne ya ɗan tsaya ya huta zai tashi wuce, haka rayuwar duniya take. Kaman kana tafiya ne sai ka gaji, ga wata inuwa nan bari ka ɗan zauna ka huta. To shine misalin rayuwar duniya. Ai dole tashi za ka yi. So don me za ka ɓata kiyama da bata da iyaka, bata da adadi? Rayuwa ce dawwaman ma da'iman za a ci gaba da yi, ka lalata ta saboda ƴan wannan rayuwa da bata da yawa ta duniya. Jama'a, mu bauta wa Allah subhanahu wataala shi kadai, mu yi imani da Allah shi kadai, kada mu yi shirka da Allah. Idan muka yi shirka da Allah, Allah zai lalata aikin mu, Allah zai yi fushi da mu. Kun ga ashe shirka tana da girma. Duk abin da ya same ka, tashi ka faɗa ma Allah, tashi ka azama Allah kuka. Mun je wani ɗaurin aure satin da ya gabata, sai aka gabatar da wani malami ya yi addu'a. Yana cikin addu'a, to irin mutanen nan masu bambaɗanci, sai wani dattijo baba ma da yake ce ma mallam, mallam a matsa ma Allah, mallam a matsa ma Allah. Sai mallam ya ce, a wannan kakka lalata wa ka matsa ma Allah ga harkar duniya? Ai ba a matsa ma Allah, a dai faɗa mai buƙata, a kai koke wuri na, in ya ga dama sai ya biya buƙata, idan bai ga damar biyan buƙata kuma sai shi jinkira, ya sa jinkiri cikin addu'ar, amma duka alkhairi ne. Ko kaga an ɗauka ka roƙa an baka yanzu, alkhairi ne. In ma ba a baka ba yanzu, to an aje maka jinkirin ma alkhairi ne gare ka. Allah ka sa mu cika da imani, ka tsare mu daga auka ma shirka, muna sane ko ba mu sane ya Allah, ka tsare mu na imanin mu. Abin tausayi, uwaye mu mata sun fi kowa shirka. Da an ce ga can za a yi mata kishiya, to ko tana zuwa islamiyya, in ba Allah ya tsare ta ba, sai wata abokiya ta kai ta wurin wani boka. An yi aure ba a haihu ba, ɗaya, biyu, uku, shekara ɗaya, biyu, uku, a ce to a fara biɗa haihuwa wurin bokaye. Abin haushi, har bokaye suna zina da mata, matan aure. Wata ta rubuta wani malami tana tambayar shi cewa ita boka ya yi zina da ita zina sati ɗaya, kullum sai ya zina da ita, yanzu abin na damunta. Babu komai cikin bokanci sai sharri. Kuma shi boka da ya gane ka ta hoto yanzu zai fara hamdala ga Allah, buƙata ce ta biya, kai zuwan ka wuri ne rahama ta buƙata, yanzu ce wani ne lafiya lau. A cikin gari ga wurtaccen mallamin cibbo ya sayi mota sabuwa hul, an ka ɗauke ta, ko da ya fito su bayan an ɗauke mota. Sallar da bai ba kenan na yadda buta ya zaune. Ana ta jaji akar makalla, ashe wani abu ya ce akwai hankuri, ai mota ba matsala ba ne, ranar kamin juma'a an da mota. Wannan labari an yi shekara 10 har yanzu ba a da mota ba. Amma duk shi su duk wanda ya samu matsala wuri ne masu tu'ammali wanda suka yi imani da harkar tsaye-tsaye da bokanci area gaba da jaji ko sata an kai a wuri ne, to shi gashi ta same shi yau. A cikin gari ga ta mala akwai matar da na sani, laya a gare ta. Me take da? Laya. Da zarar an ce ga kunama ta ciji mutum, Komi dare sai a sheka sai a kai shi gidanta. Da ta ɗauko laya ta karanta wasu abubuwa, ta shafa, ta goga, ta goga, sai ce ta sauka, ta haɗe, sai ce kunama ta haɗe, babu ciwo kuma, zai tashi kauce gida a bata abin da za a bata. A ranar nan tana kwance da daddare ƙarfe 11 sai kunama ta cije ta. Kamin ta sake lalaba, kunama ta sake cizon ta, cizo na biyu. Ta ɗauko laya ta goga, ta goga, ta goga, kunama ta ki sauka. An na yi kwana da dare aka kai mai ta gida, don Allah ga hajiya nan kunama ta cije ta, a tawada. Ni tawada, ni tawada, kunama ta ki faɗuwa. Har garin Allah ya waye kunama bata faɗi ba, sai da sai an ka tayi asibiti an kai mata allura, kunama bata faɗi ba har sai gobe kuma da daddare. Da kunama ta faɗi, bayan an yi addu'o'i an yi allurai, sai hajiya ta shiga ɗaki ta ɗauko ainihin wato laya da karhu gaba da ta ƙone, ta ce daga yau ita gwagga kunama wa'azi ta Allah ya tura ta mata. Ta gano harkar banza ce. Amma fiye da shekara 20 tana taɓa harkar layu da karhu da sauran abubuwa. Saboda haka ya ku bayan Allah, mu yi tawakkali ga Allah, mu dogara ga Allah subhanahu wataala shi kadai. Allah subhanahu wataala ya ce kuma uwayenku ku kyautata musu. Malamai suka ce a ayoyi mabambanta Allah na haɗa a bauta masa da kuma a kyautata ma uwaye. Idan kana da uwaye, duk yadda za ka yi ka faranta musu rayuwa. Duk yadda za ka yi ka faranta musu rayuwa. Kada ka bari ainihin wato ka kasance kana mai ɓata ma uwayenka rayuwa. Yi duk abin da za ka yi ka faranta musu rayuwa. Mu ɗiya kullum muna tunanin ai sai kana da kuɗi kake faranta ma uwayenka. Wallahi ba haka nan ba ne. Idan a gidan wani na da kuɗi, shi yake cehwane, shi yake komai na gidan. Kai da baka da kuɗi, Allah ya jarabce ka da talauci, riƙa ɗaukar kayan babanka kana wankewa, kana gogewa, kana kula da al'amarin sutura ta. Kullum ya buɗe akwati ne lokacin kaya ne ga sunan, da kanka ka ba da ƙarfi ka wanke ka goge, sai ya ji daɗi a rayuwa ta. Ran da duk tafiya ta kama ka wani gari baka nan wata ɗaya, sai ya damu ina wani, ai inda wani na nan. To daɗa balle in ga kuɗi, ka yi musu walfiya, ka ba su kuɗi. Dattijai bayan an yi musu cehwane, an siya musu shinkafa, man gyaɗa, an yi komai, to kuma suna buƙatar kuɗi, sai ka ɗauki wani abu dukiya sai ka bashi. Mutum bisa ɗabi'a ta yana son kuɗi, ko wani iri na kuma. Kaka ce a to mi ba baka yi da kuɗi, ya mi ba baka yi da kuɗi. Wannan tunanin banza ne. Bari in baku misali. Yanzu idan ka tashi da sahe, idan ka tashi da sahe kana da kuɗi a aljihunka, akwai wata 50,000 a wallet ɗinka, a Opay ɗinka ko Moniepoint kana da wasu kuɗaɗe, kana iya kai har ƙarfe 12 baka jin yunwa, hankalin kwance, saboda akwai kaya hannunka. Amma ran da ka tashi baka da ko sisi, tun su bayan za ka fara jin yunwa. To bisa al'adar mutum shi kuɗi suna kwantar mai da hankali. Sai a ba tsohuwa kaya ga wata 20,000 nan, bayan duk akwai komai, da kuma ga 20,000 nan. Tana so ta ɗan ba wasu, tana iya ganin wani abu baka nan, tana son ta saye, ba ta da kuɗi, to ya za ta yi? Uwayenmu na zuwa asibiti, sai haga dattijai a ranakun da suke ganin likita asibiti, sai haga dattijai sun taru asibiti. Kaga dattijo ɗan shekara 70 da wani abu yana ta yawo tsakanin wannan ward, tsakanin wannan ward, tsakanin wannan lab da waccan lab, shina ta yawo da file, yana ta, ana ta rigima. Kuma yana da ɗiya, ina ɗiya ne missa ba su kawo shi asibiti? Ka bi babanka ku ta asibiti, da an je ya samu wuri ya zauna, duk inda za ana yawon lab kai na za kai. Duk wani file da za a je biɗa tare da kai na za ana biɗa. Zai shiga ganin likita, ka kama hannu ne ku shiga tare. A ɗauko shi sama hanya, in za a dawowa mi ya gani yana so, yana ɗan kallon kallon abubuwa, yana so a sai mai, a faranta mai rayuwa. Me yasa? Umarni ne na Allah ya ce a kyautata musu. Ko babu umarni na Allah kuma kai ma tsufa za ka yi, kana so naka ɗiyan su kyautata maka, missa ba ka kyautata ma wanga dattijon? Missa wannan dattijon ba za ka kyautata mata ba? Mutumin da ya rayu da uwaye ne har sun karasu, sun ka mutu, sun ka koma ma Allah subhanahu wataala, bai yi aikin da sun ka yarda da shi, sun ka yarda da shi ba, ya samu aljanna a sanadiyar su, wallahi ya tabi. Iyaye arziki ne, iyaye wani bango ne, ginshiki mai girma, wanda ya ratsa su ya yi babban rashi. Duk wanda ka son ka duniya bayan iyayenka ne. Su ne suke zaɓar kai ka zama wani abu kullun fiye da su, ka fi su samun ɗaukaka. Kuna gani zai yawa hatta nan garin nan an yi wata wuta, uwar ta fasa window ta ji waɗiyarta, ita wutar ta canye ta.
An yi wata wuta recently ba daɗewa ba, yara uku ɗakin su ya kama da wuta, uban ya fito yana neman ina mai ceto, ita uwar sai ta sheƙa da gudu cikin ɗakin wurin ta ceto yaran, ita ma ta rasa rayuwarta gaba ɗaya, su sun karasu. Shi ma uban ya sheƙo da gudu zai shige cikin ɗakin don rayuwar wannan yaran, sai da mutanen shiya an ka taro an ka riƙe shi. Uwaye kenan fa, kullum sun fifita maslahar su, maslahar ɗiyansu akan maslahar su ta kansu. Sun fi ganin girman al'amarin ɗiyansu. Amma sai ga dattijo ya gama baiwa yara su 10 tarbiyya, amma ƙarshen rayuwa ta ya faɗa cikin wahala, babu yaro guda mai wanda ya tsayu akan lalurorin baba. Wannan ba daidai ba ne. Allah ya sa mu gama da dattijan mu lafiya. Wanda uwayen suka rasu, Allah ya gafarta musu, Allah ya gafarta mu uwayen mu baki ɗaya. Allah ya ce kuma kar ku kashe ɗiyanku don jin tsoron talauci. Allah ya ce mu ne muke azurta ku da ku da ɗiyanku, dukkaninku abincinku yana hannunmu. Shi ne ma'anar wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha. Abincin kowa yana hannun Allah. Mai ginar rijiya sai ya ginar rijiya, ya yi gina gaba 20, can ƙasan nan gaba 20 sai ya cimma wata halitta can ƙasan Allah ke kai mata abinci. Wata rana an kira mu taro na family planning, ana so a yaɗa cewa a ce a yi. Sai wani malami yake ce ma wani daga cikin ma'aikatan, to kai yanzu kamar gidanku kai an nawa? Sai ce shi an na shidda. Sai ce to da babanka ya planning da ba a same ka ba, saboda kan mu za mu yi planning ba. So kamar kaga abin kamar babu ainihin wato wani, akwai ma'ana ciki. Idan ga yara kuma kana iya tarbiyyantar da su, ba su fi ƙarhinka ba, kana iya sa su makaranta, kana iya lalura su ta asibiti, wallahi ko duk shekara za ka yi waye ta haihuwa, inda kana da source, kana da capacity na riƙe su, babu laifi. Amma baka da ko naira kuma duk shekara sai ka haihu, ka cika yara da shiya, gari ya waye ka hita, ka bar su nan cikin shiya suna ragaita. Ba ka iya sa su makaranta, ba ka iya sa su islamiyya, su lalace, su dawo suna ɗauke-ɗauke cikin shiya. Ka kai gaba ɗaya a cikin community naka matsala ɗaya ka kawo. Sai irin wannan haihuwa ce ba a so. Annabi ɗiya na ƙwarai, ɗiya masu tarbiyya, ɗiya salihi annabi ke nuhi ka haihe su. Eh, yaro na iya lalacewa ko da ka yi iya abin da kake iya yi, amma ya zama ka yi wata katabus ne abin ya fi ƙarfinka. Domin Allah zai tambaye mu akan al'amarin yara. Amma yanzu a Sokoto za a ga kana yawo sai ga yaro ɗan shekara 5 an turo shi bara daga wani gari. Jama'a don Allah, yaro ɗan shekara 4 ko ɗan shekara 5 an turo shi bara, yaron da yana buƙatar ko wanke tutu ba a gama mai ba, yana buƙatar a yi mai wanka, amma an turo shi bara. Kuma shi wanga da ya turo yaron nan ɗan shekara 5, a can gida ƙauyensu uba ne yana da tumaki da awaki da shanu, babu yadda za a yi a kiran magariba face sai ya tabbata gaba ɗaya dabbobin ga ya sawo su cikin gargi ya ruhe. Amma ɗanai da Allah ya bashi ya turo shi uwa duniya. Yasa sai ga yaro ƙarfe 11 na dare yana bara, ɗan ƙaramin yaro. Me ta wayi Sokoto bara an ka turo shi, me zo yi Birnin Kebbi bara an ka turo shi, me zo yi nan Gusau bara an ka turo shi. Wannan ba daidai ba ne. Allah ya ce to kada ku kashe ɗiyanku saboda ainihin wato tsoron talauci. To ga nan uwaye na kashe ɗiya, wanda ka turo yaro bara ƙaton gari cikin birni, sai a gansu ga sunan wani lokaci mai mota ya buge, wani lokaci ma an ɗauke su an lalata, an yi luwaɗi da su. Ai ka kashe ɗiyanka. Allah ka ba mu ikon riƙe wannan amana mai girma. Allah ya ce kuma kada ku kusanci alfasha wacce ta bayyana da wadda ta koya. Malamai suka ce zina, kada kai zina. Zina haramun ce. In maza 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 da sauri ka yi aure, sai ka kange kanka daga auka ma ainihin wato zina. Ka yi maza maza da sauri ka yi aure domin me? Ka kare kanka ainihin wato daga aukawa zina. Allah ya ce to kada a yi ainihin wato zina. Allah ya ce ya haramta.
Allah ya ce ya haramta. Allah ya ce ya haramta zina. Yau za ka ko ba ɗauke ta komai ba, wani yana ganin ma ƙawa ce, wani yana ganin ma babu komai. Wannan ba daidai ba ne. Idan ƙarfinka ya kawo, sha'awa ta kawo, yi duk wanda za ka yi, yi maza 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 ka yi aure, sai ka kange kanka daga auka ma ainihin wato zinace zinace. Ga alfasha ta liwaɗi, sai ka yi duk wanda za ka yi ka san ina yaranka ka zuwa, su wane ne yaranka ka mu'amala da su. Muna wani lokaci da tarbiyya ta lalace, yanzu sai wani ya lalata tarbiyyar yaronka. Wannan matsala ta luwaɗi ko ina akwai ta. Matsala ta lesbian mata, wai yanzu yadda namiji ke ɗaukar mace su fita ya mata sayayya, haka mace ke ɗaukar mace ƴar uwarta ta je ta yi mata shopping, ta kashe mata kuɗi, wai maɗigo take yi da ita, ta sai mata waya, ta yi mata ɗinki, ta yi mata komai, wai maɗigo take yi da ita. Wannan wallahi hitina ce, fitina ce mai girma, bala'i ne, al'amari ne wanda yake saukar da hushin Allah a cikin al'umma. Wasu ma saboda lalacewa za ka ga yanzu shi bai iya biɗaɗɗiya maza saboda yana ganin an samu idanu, amma mata yake biɗa da su yake liwaɗi. Allah ka shirya mana wannan al'umma, Allah ka shirya mana wannan al'umma. Wa'annan ababe ababe ne masu girma, ababe ne masu muni matuƙa. Hukuncin kisa a gare su. Liwaɗi hukuncin kisa a gare shi. Sashen sahabbai sun ce abin da hukunci ne a hau bene a cikin gari mafi girma sai a jeho shi, in an ka jeho shi kuma sai a sa duwatsu a danne shi. Sai ya fashe ne ake yi. Ka ga mace babu ruwanta da namiji, babu ruwanta da maza gaba ɗaya, ba ta da lokacin kowa. ‘Yan maɗigo ce. Mutane sun sani ana zarginta ba ta hulɗa da kowa. Kaga mace ta shige da mace ƴan uwarta cikin ɗaki tun ƙarfe 10 na sahe, suna nan cikin ɗaki 11, 12, har rana ta faɗi suna cikin ɗaki. Me suke tattaunawa? Kaga mutum kullum da ƴan yara samari kullum. Wannan wallahi fitina ce. Hatta kai wasu wurare ana kamawa. Wannan fa duk yana cikin abin da ya sa muke cikin bala'i. Sabon Allah ya yi yawa cikin mu. Saboda haka ya ku ƴan luwaɗi, ya ku masu maɗigo, a tuba zuwa ga Allah a bari. Allah mai rahama ne mai jin kai, wallahi Allah in ya gara ma sai ya yahi muku. Kuma duk wanda mun gani cikin matsala ta sabon Allah, to tsakaninka da shi addu'a Allah ya shirya shi. Kuma a hirɗinka da cewa wane ɗan luwaɗi na, a hirɗinka da cewa wance ƴan maɗigo ce, da kai ta yi maɗigo, da kai ya yi luwaɗi, mu iya bakunanmu. Allah ka tsare mana imaninmu, ka shiryar da al'ummanmu ya Allah. Allah ka sa mu cika da imani. Allah ya ce kuma kar ku kashe rayuwa wacce Allah subhanahu wataala ya hana kashe ta sai da haƙƙi. Menene haƙƙin? Mutum ne ya kashe wani, ga hujjoji shi ya kashe wannan, yanzu a kashe shi. Wa zai kashe shi? Hukuma za ta kashe shi. Mutum ne ya yi ridda, hukuncin kisa. Mutum ne aka kama yana liwaɗi, ga hujjoji red handed an kama ya yi liwaɗi, yanzu hukuncin kisa ya hau kai ne, in ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Amma duk wanda ba wannan ba, irin wannan kisan da ake muna a arewacin Najeriya, kisan zalunci, Allah shi isan muna. Mutane su shiga gari da bindigogi suna halbi, suna kisan walakanci ga al'ummanmu, kuma mahukuntanmu suna gani ba a yi komai ba, kuma abin kullum ƙara ƙaruwa shi ke yi. Abin haushi, duk shugabannin na tsaro gabaɗansu ko mahi yawansu duk 'yan arewacin Najeriya ne, kuma suna gani ana yi ma al'ummarsu wannan walakanci.
Haka matsalar take a nan Sokoto, haka matsalar take a Birnin Kebbi, haka matsalar take a Zamfara, haka matsalar take a Katsina, ko ina 'yan kaddibo matsalar har can wuraren Kogi State ana kashin bayan Allah. Shugabanninmu kuma babu wata hubbasa, babu wani abu da an kai. Ka rasa 'yan ta'addan nan ne sun fi ainihin wato gwamnati ƙarfi na iko, sun fi gwamnati kuɗi, sun fi gwamnati yawan jama'a, sun fi gwamnati ƙarfin makamai ne, ba mu sani ba. Wallahi babu wani ƙwayar jini guda da za a zubar a wannan ƙasa tamu face sai Allah ya tambaye shugabanninmu ya an kai sa'ad da ake kashe al'umma ko wani matakin kun ka ɗauka. Billahi allazi la ilaha illa huwa, da a kashe mumini ƙwaya ɗaya kana shugabanci, to gara ka yi ainihin wato rizanin ka aji baka iyawa, zai fi maka sauƙi da rahama wurin Allah gobe kiyama. Rayuwar ɗan adam tana da girma. A wancan satin ko sati biyu da suka wuce, na sauka kan wannan mimbari, sai wani ya ce mini, ai ni yanzu malam garinmu 'yan ta'adda sun koro suna halbe-halbe, kuma an zo gadar da za a tsallakawa a kuɓuta, gadar ta yanke ta zube, ko ka faɗa ruwa ko su zo su halbe ka su je haka ruwa na kidnapping, su yi kidnapping ne su juya da shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A wannan masallaci wani ba Allah ya ga mini haka nan, ita suna baran addu'a, shi ƴan uwa ne suna can ƙauye su ne cikin wannan bala'i. Ya rabbi ka tausaya muna, ya rabbi ka tausaya muna. Wannan al'amari Allah ya fi ƙarhin mu. Shugabanninmu Allah ba su iya lalura ga sun hita batun al'amarin ga, ya Allah ka tausaya muna. Wayannan ƴan ta'adda ya Allah ka san su, ka san adadin su, ka san masu taimaka musu daga nan cikin birane, ka san masu taimaka musu da bayanai, ka san masu taimaka musu da kuɗi, ka san masu taimaka musu da makamai. Ya Allah ka isa muna gare su. Ku ce amin. Ya Allah ka isa muna gare su. Ya Allah ka ji hitina tsakanin su. Ya Allah duk wanda adda wani abu wanda zai kan matsalar tsaro ya ƙi, Allah Ubangiji shi ma ka jefa shi cikin matsala wadda ta fi wannan matsala girma. Ya Allah, Allah ka hana su sukuni. Ya Allah, wa'annan 'yan ta'adda Allah ba su fi ƙarhinka ba. Allah kana da maganin su. Allah ka yi muna maganin su. Allah ka yi muna maganin su. Ya Allah ka amintar da garuruwanmu. Ya Allah ka amintar da hanyoyinmu. Ya Allah ka amintar da gidajenmu. Ya Allah don kana alhayyul qayyum. Ya Allah. Ibadallah, inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna ala nabiyyi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Allahumma ighfir li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Allahumma ighfir lahum warhamhum warhamna ba'dahum برحمتك يا حي يا قيوم يا ذو الجلال والإكرام. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وإلى صلاتكم.